Kai da Allah gafara jama'a. Wai ku 'ya'yan jam'iyyar APC kuna da hankali? Ni yau na tabbatar da baku da hankali. Shin ta yaya gwamnatin da ba ta da adalci kuke tunanin ta yi muku adalci? Ai ba abun mamaki ba ne ga gwamnati marasa adalci don ta yi rashin adalci. Kamata ya yi mu yi mamaki idan gwamnati mara adalci ta yi adalci akan adalci. Ai duk wani mai son adalci to Matawalle zai bi domin samun inganci. To amma mutanen da ba su da adalci su ne kuke tunanin su yi muku adalci? To ku falka, 'yan bacci ku kai. Haka za su ci gaba da yi, ɗoki ɗora ne, ku dai ku ba su lokaci ku gani. Kashe mu raba ne ake. Mutumin nan da kuke ji da gani ta kowane ɓangare shi ne kawai yake ma kansa gini. Wannan mukamin da kuka ga an ba su kawai dai irin ga ka mukami amma albashi ba hannunka yake ba. Mutumin nan 70-30 aka yi. Duk matsayinka, duk kujerar ka, wallahi kana da kashi 30 cikin 100, shi yake da 70. Shi isa ta ko ina za ka ga kowa cikin yunwa yake, ido ya haukace irin ta ko ina shi buƙatar ma ya kai ka taimaka masa. Muna nan da ku, billahi lazi sai ka ji mutum ya aje kujera ta saboda ba a yi mashi adalci. Waɗanda aka ba wa mukaman su ne ya kamata a tausaya musu. Kuma ku ba da lokaci, nan mafi kusa za ku fahimci maganar da nake faɗa. In dai wannan gwamnan ne, to me na damuwa ku? To jama'a, 'yan bacci kuke, ku falka 'ya'yan jam'iyyar APC. Ba a tunanin adalci ga gwamnatin da ba ta da adalci. Mu mu ne adalci. Fatin jam'iyyar APC, Dr. Bello Matawalle Maradun mutum ne mai adalci. Shi ya san darajar adalci, shi yake adalci, shi yake so ya ga an yi adalci ga masu adalci. Godiya muka yi Dr. Bello Matawalle Maradun mai adalci. Allah ya ƙara maka lafiya mai inganci. To ni na yana ni ne dai naka Rabson Comedian, tsohon ɗan shi masu biyan adalci.